Kamar yadda ka sani, harshen Hausa muna amfani ne da rubutu kamar na Birtaniya da kuma na Ajami na Larabawa. To harshen Hausa bai da nashi. Wannan shine dalili da ya sa na mai da hankali wajen tunani da faɗaɗa yadda zan ƙirƙiri ko kuma rubutu na Hausa, wanda ko ba komai mu Hausawa za mu samu hanyar rubutu na uku kamar yadda ake amfani da rubutun Ajami da na Hausar boko. Sunana Sadar Musa, ɗan asalin garin Kano, ƙaramar hukumar Dala, kuma ni ɗalibi ne yanzu haka a makarantar National Open University. Ina karatu akan harshen Hausa. Baƙaƙe ne guda 37, da kuma idan ka cire 30 akwai wasali guda bakwai. Yana da sauƙi wajen koyo da kuma amfani ga al'umma, musamman ƙananan yara. Ni kaɗai na fara tunanin samar da wannan aikin har zuwa kammala shi. Ban ɗauko shi daga ko ina ba, kamar yadda na gaya ma ne, abu ne da na farko tunani da kishin ya za na samarwa shi wannan harshe na rubutu, kuma har Allah ya ba da ilhama da dama na samar da shi, daga su baƙaƙen zuwa jeruwar rubutun da kuma yadda za a koyar da ɗalibai kuma su iya karanta shi rubutun. Yanzu haka muna da ɗalibai wanda sukan koya wasu ma. To kuma alhamdulillahi, ya zuwa yanzu muna aiki da Ministry of Education da kuma Kano Education Resource Department domin ganin an sahalewa ɗalibai shi wannan ilimi na wannan rubutu. Ko ba komai harshen Hausa zai ƙara bunƙasa kamar yadda ya bunƙasa a yanzu, kuma ƙirƙira ita ce take haifar da duk wani nau'in ci gaba a duniya. Don haka muna fatan wannan rubutu zai kawo sauyi ko ba ga mu ba yanzu, ga 'yan baya. Mu ba nufin mu a watsar da shi wannan rubutu na boko ba ne, a'a, harshen Hausa yadda ya bunƙasa ya ɗaukaka a duniya ya samu ci gaba, yana da wani abu nashi wanda duka zai zamo a harshen ya zama abin alfahari a duniya kamar yadda yake a yanzu. Akwai wasu baƙaƙe guda biyar da suka bani wahala, kuma aƙalla na yi kusan wata 3 ban iya haɗa su ba. Baƙaƙen su ne: akwai baƙin kwa da ƙwa da kya da ƙa da ƙya. Sun bani wahala matuƙar gaske, amma da yake aikin nake yi kuma ban sare ba, har Allah ya sa na cimma haɗa su. Eh to, abin da ba zan manta da shi ba, yayin da na fara aikin na kammala ma, sai ainihin littafin da nake rubutu da hannu ya ɓata. To na ɓatan littafi ya tayar min da hankali matuƙar gaske, saboda na farko abu ne wanda ba kwafowa na yi daga wani waje ba na zo na zuba. Abu ne da na ke ƙirƙira na wannan littafi, shine madogara ta, shine dogaro na. To gaskiya na sha wahala sosai, wanda kuma sai daga baya Allah ya taimake ni na samu wannan littafin. Kirana ga al'ummar Hausawa shine wannan al'amari ko kuma wannan rubutu da Allah ya ba da dama aka samar nasu ne, ba nawa ba ne, ba na wani ba, domin al'umma ne za su amfana, kuma ko bayan ba mu, 'yan baya za su zo kuma su ma su mora kuma su amfana cikin yarda Allah. Muna godiya da kawo mana ziyara da kuka yi, BBC Hausa.